Assalamu alaikum. Ku diba hoton wannan mutumin. Akwai lokacin da mutumin nan ya zama a cikin duka duniya yana cikin mutane guda uku wanda ake bukatan su a mace ko a raye. Ƙasar Amurka sai da ta sa miliyan 10 na dola ga duk wanda ya faɗa mata ina yake ko wanda ya kawo mata shi a mace. Mutumin nan jini ne kace-kace a hannun shi tsakanin Siri da Iraq. Amma yau gashi nan a babban wuri wanda a duka zancen diplomasi shine babban mukamin da mutum zai hito ya yi magana, mukamin Majalisar Ɗinkin Duniya. Kwanakin baya mun ga an tarbe shi a ƙasar Faransa, mun gani taro da ya yi a ƙasar Saudiya da ya halarci taron ƙasashen Larabawa. Gashi nan yanzu mutumin wanda cikin watanni kaɗan da suka huce shine ake nema a duka duniya don yana ta'addanci, yanzu shine ake karɓa a manyan wurare na duniya, wai yana hitawa har yana maganar zaman lafiya. Cikin hidabin shi dai a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce wai shi ƙasar shi zai yi ƙoƙari ya kama duka wani wanda akwai hannun shi cikin kashe-kashen mutane. Mutumin nan daga bakin shi da kanshi dubunnan mutane suka mutu a hannun shi da hannun yaran shi. Siyasan duniya yanzu ya kamata mu gane mu 'yan Afirka, ba zancen zaɓe ba ne, ba zancen kudeta ba ne, ba zancen kare haƙƙin mutane ba ne. Turawan nan ba ruwansu a kashe mutum 1000, a kashe miliyan 1, ba ruwansu ku mutu, a kashe yara, a kashe mata, ba ta dame su ba. Duka magana ce na intérêt da suke cewa a Faransai, na abun da su suke so. Gyaran da suka gani tana gyara su, ba ruwansu yau. In kashe mutane kake, in ma kai kona mutane kake, kana babbaka su, kana cin gashen su, su ba su dame su ba, in dai kana musu abin da suke so, in dai suna samu daga wajenka abin da suke so. Kuma in me kake yi yau, in me kake yi na kirki, in baka ba su abin da suke so, za su yi aiki da duka gidajen jaridunsu da talabijin da radiyonsu don su bata maka suna, su ce kai ne baka da kirki, su ce kai ne tafiyanka ba ta da kyau. Darasin da mu ya kamata mu ɗauka da mu da shugabanni, musamman ma mu 'yan Afirka, da yaudaran demokrasiyya da yaudaran gyara, da cewa mu yi hattara da labarin da muke ji. Ba kowa ba ne da zan mu gani wai a ce na kirki ne na kirkin ne, ko kuma a ce na banza na banza ne. Duka musamman ma dai Turawan nan suna aiki ne da abun da yake gyara su, ba wai abun da yake tabbaci ba. Mun gani ƙasashen wanda duk walakancin da suke ma 'yan ƙasansu, amma in dai suna ba Turawa abun da suke so, mutanen nan suna kare su. Sannan kuma mun gani ƙasashe wanda in dai suka yi ƙoƙari suka fara gyara rayuwar mutanensu, Turawan nan sai su kware musu baya, sai su gani suna ɓata musu suna. Darasin siyasa ga shi nan wanda ya kamata in dai mu muna da hankali, musamman ma shugabanninmu na Afirka, tunda Larabawan nan ta ƙare musu ba tashi za su yi daga barci ba. Mu da 'yan Afirka ya kamata mu san wani irin wasa ne mu ma za mu yi na siyasa don mu gyara ƙasarmu, ba mu fada cikin yamin yaudara ba da suke yi mana. Allah ya samu dace.
Mai nama, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Hassan.
Sunana Ahmadu Rufa'i Garba.
Na ina kake sana'a?
Area 1 Abuja.
To na zo zan wuce na ji kana maganar sana'a, me kake sai da nama ko?
Ina sai da suya.
To amma
Ciyaman na masu suya na Area 1.
To amma na zo zan wuce na ji kana maganar Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar. Me ya maka?
Eh, mutumin kirki ne sakamakon yadda yake kare al'umma musulmi daga cikin ƙangin da duniya ta sa su a ciki.
Na'am.
Kuma yake kishin addinin shi da al'ummar shi da yaren shi.
Na'am.
Shi yasa nake son shi 100%.
To. Alhamdulillah, Alhaji Abubakar, Malam Bakari.
Ni kuma suya kawai na zo ci.
Na'am.
Kuma ni Bahaushe ne dan uwansa.
Na'am.
Ne ma fatan alheri.
Na'am.
Allah ya sa ya gama mulkin sa lafiya.
Amin, amin.
Allah ya taya masa riko. Kuma wallahi tallahi.
Amin ya Allah. Na'am.
Kafin mu haɗu da kai ma.
Na'am.
In dai ne sujada sai ne masa addu'a a sallah.
Allahu akbar. Allah ya saka muku da alheri.
Ubangiji ya taimaka masa. Allah Ubangiji ya taimaka masa.
Amin. To idan ka mutum nawa ka sani masoya, ko kuma wa ka taba ji irin mu talaka yana zagin shugaban ƙasar Nijar?
Wallahi ban taɓa ji ba.
Na'am.
Ban taɓa ji ba. Ban taɓa ji ba.
Malam Amadu, kana da magana ne?
Nake jin.
Menene maganar ka?
Tsakani da Allah, ni ina da Hausawa waɗanda suke mai addu'o'i sun kai mutum 100.
La ilaha illallah.
Iri na yara masu kishi.
Na'am.
Waɗanda ba mu kai matsayin mu je a san mu ko a san mu ba.
Na'am.
Ko mu magana wani wuri ba. Amma ya mu ya mu.
Na'am. Na'am.
Mun san kanmu.
Salamu alaikum Alhaji Abubakar, yanzu ina cikin area central area na area 1 na Garki Abuja. Na zo zan wuce sai na je na ambatan Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasa mai girma, yana faɗin wannan magana har na wuce sai na dawo na tambaye shi na ce, malam, kai ko menene shugaban ƙasar Nijar ya maka? Sai ya ce Malam, kai ma kana da magana ne?
Da ba na kasan mamala, ina maka fatan addu'a.
Alhamdulillah, to Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah kuma ya sa ya gama.
Bi iznillah, amin. Shugaban ƙasa, na muku alƙawari zai ji maganar ku. Wallahi abin da kuka yi zai ji, zai gani in Allah ya yarda. Kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Tsare shi ya kare shi.
Amin ya Allah, ya tsare mu gabaki ɗaya.
Allah kare.
To Alhaji Abubakar, na san kana Amurka yanzu, amma na san a gurinka kamar yanzu kana can. A turawa fada shugaban ƙasa ta sani wannan wasu 'yan uwa ne masoyan shi a Najeriya wanda na zo wuce a cikin Abuja nan Central Area, Area 1. Wallahi na zo zan siyi nama, sai na ji mai nama yana ba mai sayan nama labari. Dalilin da yasa har na yi bidiyo din na tura masu shugaban ƙasa, kana da masoya gida da waje, Allah ya saka maka da alkhairi, suna kuma maka fatan addu'a. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yawmul Khamis, yau jeudi ce, ranar Alhamis 2 ga wata mai albarka, wata na huɗu na Musulunci, Rabi'u Thani, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 25 ga wata na ainihin wato 9 September, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kuna jan addu'o'i na musamman daga al'umma musulmi Hausawa a ƙasa ta Najeriya, a Abuja, zuwa ga mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée, Président de la République du Niger, Abdurrahman Tchiani. Ko da wani lokaci ne ya tunatar sheku hadisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, hadisul qudsi, idan Allah maɗaukakin sarki ya so bawa, yana tara taron mala'ikunsa ya ce musu, wane ɗan wane, jikan wane, ina son shi, kuma ku so shi. Sai su ce, ya Allah, muna son shi. Ya ce kuma ku yi shela ga dukkan musulmi mai imani a cikin zuciyarsa cewa ya so wannan bawan Allah. Wannan shine abin da ke abkuwa ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Ba wai Bahaushe ba, ko Balarabe, ko Bature, ko Bagwari, daga ƙabiloli daban-daban na duniya muna jin kyaukyawar yabo da addu'a da fata alkhairi ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, saboda irin namijin ƙoƙarin da sun kai na jajircewa, an yi musu wato hurjin mussa, an tsoratar da su, an nuna musu duniya kamar za ta tashi idan ba su saki mulki ba, suka riƙe, suka yi tsaitsayin daka, suka ce Allah shi na Allah, duk abin da ba Allah ba ba Allah na ba, kuma bai taɓa zama Allah. Yau sai gashi Nijar ta ci nasara, Nijar ta shiga cikin mayya-mayyan ƙasashen da ake damawa da ita. A jiya ma an ɗora ta a cikin kujera wadda wato ta ainihin wato makamashin nukiliya ta duniya, wanda Nijar ko da wani lokaci gaba-gaba ne take yi a cikin al'amuran duniya. Allah ya taimaki ƙasar Nijar, Allah ya taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Wannan ita ce fata ta alkhairi wadda talakawa suke ma wannan bawan Allah, wanda mu muna ji kuma su ma suna ji. A wannan nukta nake so yi bayanunuka guda biyu zuwa ga al'umman mu musulmi na Nijar da Najeriya. Wayannan bayan Allah, ya aka ce maka wannan shugaban ƙasa ne, wani yana ɗauka shugaban ƙasa yana ca a cikin gidan gwamnati, yana a Palais Présidentiel ko yana zamne, bai san abin da ake yi ba, wallahi ƙarya na. Wallahi tallahi ka ɗebe tunanin cewa shugabannin ƙasa ba su san abin da ake yi ba. Dai ni ina da cikakken yaƙini labarukan da aggare su, wallahi kai da kake ganin kana kai kawo kana yawo cikin kasuwa baka da wannan labaruka. Wannan kuma ba za ka tabbatar da haka ba sai in Allah ya haɗa ka hulɗa tsakaninka da su ta magana, kuka tattamna, Sai ka fahimci akwai abubuwan da su da baka ganin su suna yawo sun san shi, kai baka ma san su ba wallahi. Wannan duk wanda ya san shugabanni da jagorori ya san haka, saboda su kunna al'umma na, idanuwa al'umma na. Labari yana zo musu daga kowane yanki. Saboda haka hatta abubuwan da ake yin nan na social media da lalakun magunguna da suke yi wasu mutane da ɓace-ɓacen da suke ma shugabanni, kakkai tunanin shugabannin Nijar wai ba su gani, wala suna gani, sun sani kuma. Da wannan magana tabbaci haƙiƙan sun sani. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya ce su mutanen daga zagin mu suna huɗu lalakun magunguna suna aibanta mu bisa ga laifi, bisa ga banza. Wasu layuna ko wasu abubuwa na agare su wanda ke hana a kama su. Mun ka ce wallahi ba su da komi, mai girma shugaban ƙasa. To ya ce abin da muke nuhi shine ƙasar Nijar ta ci gaba. Mu mun zo ne dan Nijar ta ci gaba, ba dan mu kame mutane ba dan sun zage mu. Amma duk mutanen da ke abubuwa suna gani wallahi, kakkai tunani wai dan kana yi ko ba a ganin kana shi na sa su ba wannan an manuharsu ba. Ka ji tsoron Allah ka bari, shugaba shugaba na, uba na uba al'umma na. Nukuta ta biyu shine ɓangaren wani abu da ya gudana tsakanina da wani shehin malami, wani bawa Allah daga cikin mayye-mayyen malamai na nan Nijar. Ba sai na huɗu suna ne ba, amma da na ce haka ya sani, yana daga cikin malaman da suke bani shawara. Kuma iya ga wani abu yana tinkara ta da shi, ya ce ya kamata ku da akusa ku yi bayani akan wannan abu. Jiya jiya muka tattauna da shi, ya ce malam akwai bidiyo waɗanda na yi ta tura maka su, ka gani, amma ban shi ka kayi bayani ba, irin matsalolin duwan, irin kaza, irin kaza. Bai kamata a ce ba ku bayani ba, kuma talakawa sun samu ku ido, kuma an ce kuma wakilan gwamnati kuke. To nace mishi abin da nake so in kwatanta maka gawar ta mallan. Mu yanzu in mutu yayi zamne ya ce shina jiran in an kai wani abu wanda ba daidai ba sai mun hito midiya mun yi bayani, to kuma bai fahimci alaƙar ka da gwamnati ba. Shi wanda bai da hanyar da zai isar da saƙo, shi ne ‘yan abu ya citira ya yi bayani ta yadda zai cewa a tura saƙon nan shi zo ga mayya. Amma shi wanda Allah ya yi mishi hanyoyi waɗanda zai iya tura saƙon nan ya zo inda ya kamata. Fitowa kuma midiya yanar gizo ya kafa kyamara ya ce zai ja hankali waɗannan shugabanni kamar butulci ne ga Allah. Domin kai Allah ya yi maka hanyar da za ka iya zuwa ka kai saƙo ta yadda abin nan za a iya gyara shi ba tare da kowa ya sani ba ma. Ashe ba sai ka hito ka yi magunguna ba bisa ga to wannan shine rashin fahimtar da wasu sun kai muna har yanzu ba su gane yaya na al'amarin tahiyar nan yake. Wallahi duk abun da yake na ƙware mu shine a gurin mu a ƙasar Nijar. Duk abun da ba na ƙwarai ba wallahi ko kun sani ko ba ku sani ba za mu yi ƙoƙarin mu sanar da shugabanni domin a ɗauki mataki. Allah shi na shaida. Kuma muna fatar yadda shi mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya amince muna ya naɗa mu muka zamanto kwansayin nan shi ya kasance ba za mu ci amanarsa ba bisa ga wannan matsayi da ya ba mu, ta yadda ya hito duniya ya nuna ma duniya cewa in muka ci amanar ku Allah shi isan muku. Wallahi mu ma ba za mu taɓa rida mu ci amanar ku ba, don mun san da Allah zai isan muku. Da haka mutane ku kwantar da hankalinku, duk abin da kuke gani wanda bai da kyawu wallahi muna ƙoƙari mu kai shi gaba wurin shugabanni. Ba dole sai mun hito mun kawo kyamara mu yi magunguna kamar yanda wanda bai da hanyar da zai kawo wannan sako zai hitowa yayi magana. Wannan shine nasihan da nake so al'umma musulmi su fahimta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.